Jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Matasar mu a yau. Shirin ne ke tattauna da matasa masu fasaha da baiwa a fannoni daban-daban.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Anas Abdurrahman Aminu.
To Anas Abdurrahman Aminu, na daɗe ina bibiyan shafin ka na sada abota na Facebook, na kan kalli wasu daga cikin labarai da kake wallafawa, irin na littattafai da ake samun labarai din. Kamar menene ya baka sha'awan fara wannan labarai?
Sha'awar rubuta wannan labari na labaran da nake wallafawa a shafin sada zumunta na Facebook kawai saboda in faɗakar da mutane. Sannan dama tun da na tashi ina sha'awar aikin jarida, to sai sa na ce to bari in fara. To ina yi kaɗan kaɗan, ina rubutu, bana wallafawa.
Amma zuwa yanzu kamar littattafai nawa kai?
Eh to, zuwa yanzu dai wanda littattafan da suke ƙasa, na rubuta littattafai guda uku kenan.
Akwai wata labarin da nake karantawa wadda na ga har an fara ɗaukan sa wasu daga cikin kafafen yada labarai da ke nan jihar Adamawa, a Fansar Tagwaye.
Fansar Tagwaye.
Menene labarin Fansar Tagwaye kunsa, kuma labarin shin ya faru ne ko kuma ƙirƙirar labarin?
Eh to, Fansar Tagwaye dai ƙirƙirar labari ne, domin abinda labarin ya kunsa, wasu tagwaye ne guda biyu aka haife su, namiji da na mace. To sun sha wahala a hannun
Kamar a wani irin yanayi kake zama ka yi rubutun wannan labarin? Kana cikin yanayin nishaɗi ne, ko kana cikin yanayin damuwa ne, ko kana wani yanayi ne kake samun dama ka yi wannan rubutun na labarin?
Ya danganta. Yanzu misali, idan ina cikin yanayin farin ciki, sun ce yauwa, ya kamata, me ya kamata na yi, bar rubuta labari. Kuma labarin da zan rubuta din, sai in tuna labari, abubuwan farin cikin da ya faru a labari, tunda da shi kirkira ne.
Kamar da fara wannan rubuta labaran naka, wasu irin nasarori ne ka samu?
Eh to, alhamdulillah, sanadiyan wannan rubuta labari an bani dama in fara tura labari. Kaga wannan nasara ce.
Wato nasara ta samu ka ma samu aiki.
Eh, na samu aiki da wata kafa.
Kafa haka.
Haka.
Ka rubutu dai ta yi rana.
Ta yi rana.